الرسول وآل الرسول محبة مستمسك بالهدى، لهم في فؤادي هوى من هوى أبيهم أليسوا بني أحمدا.
اللهم إنا نشهدك ونشهد حملة عرشك ونشهد ملائكتك ونشهد عبادك الصالحين بأننا نحب الحسن والحسين وسائر أهل بيت رسول الله، فأحبنا يا الله، فأحبنا يا الله.
أحب الرسول وآل الرسول محبة مستمسك بالهدى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جماعة ما سكلن وصال هوسا TV da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Ahlul Baiti. Shirin Ahlul Baiti, kamar yadda muka saba, shiri ne da a cikin shi muke tattauna rayuwar iyalan wannan gida mai tarin albarka, gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a inda muke ambaton waɗannan bayin Allah kuma muke tattaunawa akan haƙoƙinsu da darajojinsu da falalolinsu masu tarin yawa. A yau ma, kamar yadda muka saba a cikin shirin namu, muna tare da ɗaya daga cikin baƙinmu da muka saba gayyatowa, shine Malam Tahir Jibril Dukko, wanda malami ne mai nazari da bincike a matakin digiri na biyu a Jami'ar Musulunci ta Madina. Malam Tahir, muna maka barka da zuwa cikin shirinmu na Ahlul Baiti.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. A yau a cikin shirin namu za mu taɓa wani ɓangare daga cikin wannan, wato iyalan wannan gida mai tarin albarka, su ne iyayen muminai matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muka sani, waɗannan bayan Allah iyayenmu su ma wani ɓangare ne daga cikin wato ɓangarorin wannan gida mai tarin albarka na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam Tahir, a karon farko za mu so ka mana shimfiɗa akan wato ummahatul mu'minin, iyayen muminai matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, adadinsu da kuma sunayensu.
To, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa
Iyayen muminai, wato matan Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda ya aura, adadin su 11 ne.
Na'am.
Ya rasu ya bar guda tara, biyu kuma sun rasu tun yana da rai.
Na'am.
Waɗanda wato ya aura kuma suka riga shi rasuwa su biyu, ta farkonsu ita ce Nana Khadija, wacce ita ce matar shi ta farko kuma uwar 'ya'yan shi.
Na'am.
Sannan sai Zainab bintu Khuzaima, wacce ta yi wasu watanni ne kawai da shi ta koma ga Allah.
Na'am.
Sannan sai kuma sauran guda tara, akwai irin su Nana Sauda, wacce ita ce ya aura bayan rasuwar Nana Khadija.
Na'am.
Sannan sai Nana Aisha, wacce ita take biye. Sannan sai saura irin su Nana Hafsa yar Sayyidina Umar.
Na'am.
Sannan sai irin su Ummu Salama, wacce ake cewa Hindu. Sai irin su Maimuna.
Na'am.
Sai irin su Ummu Habiba, wacce ake cewa Ramla. Sai irin su Safiya bintu Huyai, da wato irin su wato Zainab bintu Jahash.
Na'am.
Waɗannan su ne wato matan Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya rasu ya bari.
Na'am, wato biyu sun rasu tun a rayuwar shi, tara kuma ya rasu ya basu.
ya rasu Ya basu.
Na'am. To alhamdulillah. Malam Tahir, shin akwai wasu haƙƙoƙi ne ko kuma wasu hukunce-hukunce da suka keɓanci waɗannan iyaye na mumini matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
Eh, ƙwarai da gaske. Akwai wato abin da ya keɓance su na falala, akwai kuma abin da ya keɓanci wato muminai game da su na hukunci.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya bayyana wato matsayin shi, ya ce annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum.
Na'am. Na'am.
Wato Allah ya bayyana matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan ya bayyana matsayin matan shi, wato a matsayin su na iyayen muminai. Saboda haka Wato iyayen muminai ne, don haka abin da ya shafi wato haramci tsakaninsu da dukkan al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam na auratayya ya tabbata.
Na'am.
Wannan tun suna da rai kenan. To bayan kuma rasuwansu suna da kuma haƙƙi na abin da ya shafi a girmama su, a yi musu addu'a, a kuma tabbatar da dukkan abin da ya tabbata na falalolinsu, kuma a fa'idantu da abin da suka wato gado na ilimi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, a kuma yi fatan wato a tashi tare da su a ƙarƙashin wato tuta da jagoranci na Annabi sallallahu alaihi wasallam ranar tashin alkiyama.
Sallallahu. Na'am. A Malam Tahir, zan so a daidai wannan gaba kafin mu shiga bayani akan wato ɗaiɗaikun su waɗannan iyaye namu matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zan so ka mana wani tambihi akan wato wani abu mai hatsarin gaske da kusan zan iya cewa ya fara bayyana sosai, ya fa yake yaɗuwa yanzu a cikin al'umma, na wato taɓa mutuncin waɗannan matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za ka ji wasu saboda wato kaiwa makura wurin rashin kunya da rashin mutunci, aka samu suna taɓa mutuncin waɗannan iyaye namu matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani irin jan hankali za ka mana a daidai wannan gaba akan wannan matsala?
To a karon farko dai wato ya kamata duk musulmi ya san dacewan shi da cin nasaran shi shine ya zama ya dace da son abin da Allah yake so kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake so.
Na'am.
Duk sanda kaga kana son wani abu da Allah baya son shi ko Annabi baya son shi, to akwai matsala. Duk sanda ko kaga cewa kana ƙin wani abu wanda shi Allah yana son shi sannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana son shi, to nan ma akwai matsala. Saboda haka karon farko mizani ma'auni da zaka gane cin nasarar ka ko kuma rashin cin nasara shine dacewa ko rashin dacewa da abin da Allah yake so ko kuma abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake so.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Su waɗannan iyaye na muminai wato matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun san cewa zaɓaɓɓu ne, Allah ne ya zaɓo su ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kana iya ƙara fahimtar haka idan ka duba ayar nan ta cikin suratul Nur, inda Allah yake cewa wal khabithatu lil khabithin ay wat tayyibatu lit tayyibina wat tayyibuna lit tayyibat.
Na'am.
Zaɓaɓɓun mata wato managarta na zaɓaɓɓun maza ne nagartattu.
Na'am.
To haka nan akasi. To yanzu idan ka fahimci wannan ayar, wani matsayi zaka ba wa matan Annabi sallallahu alaihi wasallama in har ka san matsayin shi?
Gaskiya ne.
Ka dai san cewa hatta waɗanda ba musulmi ba masu adalci sun yarda cewa babu kaman Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Ƙwarai.
Har marasa adalcin a zukatansu sun san cewa babu kaman shi.
Sosai.
To ina kuma ga musulmi? To ko tun da haka ne ya dace a ce a cikin mata ma an zaɓo waɗanda suka fi kowa daraja da matsayi da cancanta domin su zama mata ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Saboda haka kaga wato duk mutumin da ya kyamace su, ya zama mai ƙiyayya da su, yana ƙiyayya ne da abin da Allah ya zaɓa, yana ƙiyayya ne da abin da Allah yake so, yana ƙiyayya ne da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake so.
Ƙwarai. Sosai. Sosai.
Sannan abin da zai ƙara fito maka da wannan fili shine wato a ɗabi'a haka kawai ta wato ɗan adam, abin da aka sani game da shi, yana burin a ce duk wanda yake so ko ya yarda da matsayin shi ya dace cikin abin da ya samu.
Na'am. Sosai.
Yau da za ka zo ka tarar da mutum ka ce wane, tambaya nake maka, mahaifinka ya yi sa'an mata? Wato kana nufin mahaifiyar shi. Ko da ko a cikin gida ya san abin da suke yi na saɓani da sauransu, amsar da zai baka shine lallai mahaifina ya yi sa'an mata, wato mahaifiyar shi kenan.
Ƙwarai.
To ka duba matsayin mahaifiyar shi, ka duba matsayin mahaifinsa, amma kuma ya za a yi ga mai hankali a zo a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sa'an mata ka ce bai yi ba?
Sallallahu alaihi wasallam. Wal iyazu billah.
Kaga wannan wato abu ne da ba hankali ma baya iya ɗaukan shi.
Ba ya ɗaukan shi ƙwarai da gaske.
Sannan ka duba ka gani matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka duba matsayin Annabi a cikin sauran annabawa.
Na'am.
Dukkan annabawan Allah Annabi shine gaba a cikinsu, shine mafi falala.
Ƙwarai.
To ka duba Allah subhanahu wata'ala bai bar wani annabi ba daga cikin annabawan shi cikin duhu game da matansu idan har sun kasance ba na gari ba, sai ya bayyana musu.
Ƙwarai. Sosai.
Ga kissan Annabi Nuhu, ga kissan Annabi Lut.
Annabi Nuh, na'am, da Annabi Lut. Ƙwarai.
To waɗannan Allah bai bar su cikin duhu ba, ya bayyana matsayin matayensu da halayyansu.
Sosai.
Sannan kuma a ce shugaban manzanni wanda shi ya fi waɗancan falala, a ce Allah ya bar shi cikin duhu, Allah ya bar shi cikin cutarwa, bai bayyana mishi ɗabi'a da halin waɗannan mata nashi ba. In har da ana ganin wato abin da ake wasu suke cewa na rashin nagarta ya tabbata tare da su, kaga wannan abu ne da baya dacewa a jingina shi ga Allah subhanahu wata'ala, kuma bai dacewa da matsayi na Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ka kwatanta.
Gaskiya ne, abu da baya dacewa ƙwarai da gaske. Sosai. Sallallahu alaihi wasallam. Ƙwarai. Sannan Malam Tahir, kusan wannan mutumin da yake da wannan tunanin ai kaman wani nau'i ne na ƙaryata Alƙur'ani ma wannan, tunda gashi kamar yadda malamai suka sha mana bayani, suka sha fassara mana ayoyi na Alƙur'ani da suke magana akan wato waɗannan iyaye namu, yadda Allah subhanahu wata'ala ya tsarkake su, ya bayyana matsayinsa a cikin Alƙur'ani.
Ƙwarai da gaske.
To amma kuma sai a samu wani ya zo yana faɗin wani abu saɓanin abin da ya zo Alƙur'ani.
Ƙwarai.
Wannan zai zama nau'i ne na ƙaryata Alƙur'ani ai.
Ƙwarai da gaske, nau'i ne na ƙaryata Alƙur'ani sosai.
Sosai.
Kaga wannan wato haɗarin shi ya kai inda ya kai.
Sosai.
Sannan kuma wani nau'i ne na cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sosai ƙwarai.
Domin wato in kana so ka fahimci girman wancan, ka riƙa dawowa cikin mutane gama gari.
Sosai.
Yau idan ka samu mutum duk lalacin shi, idan aka taɓa mutuncin gidan shi, iyalin shi, matar shi, nan zaka ga jarumtan shi, nan zaka ga ɓacin ransa.
Sosai. Ƙwarai.
To ya kake tsammani ga waɗannan da suke taɓa matan Annabi sallallahu alaihi wasallama?
Sallallahu alaihi wasallam.
Anya sun yarda da Annabi, anya sun yarda da matsayin nan nashi, ba a baki kawai suke faɗi ba?
Gaskiya ne. To da walakin dai kamar yadda Hausawa sukan ce wai goro a miya.
To lallai wannan wato akwai alamar tambaya, domin babu yadda za a yi mumini nagari, mumini wanda yake da gaskiya cikin imanin shi, ya zo ya wato soki Annabi sallallahu alaihi wasallama game da gidan shi, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama bai dace ba da mata, kuma annabin ya yadda ya ci gaba da zama da su har rasuwa.
Akwai alamar tambaya. Sosai. Ƙwarai. Subhanallah.
Kamar kana cewa Annabi ka san cewa su mutanen banza ne, kuma ka yarda da zaman su mutanen banza, ka ci gaba da zama da su.
Wal iyazu billah. Wal iyazu billah.
Kaga kuma mai neman son ya zagi Annabi ne ya soke shi bai iya fitowa fili, domin in ya taba Annabi kai tsaye ya san halin da zai shiga, sai ya raɓe.
Sosai. Sai yake fakewa da wannan.
Yawwa.
To Allah ya sauke.
To kaga wannan wato abu ne gaskiya da yake da matuƙar haɗari, wanda kuma wato abun tausayi shine akwai da yawa daga cikin mutane waɗanda ba su sani ba, ƙarancin ilimi da jahilci ya sa an jefa su cikin wannan halakan.
Gaskiya ne. Da jahilci ƙwarai. Sosai.
Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ganar da su, ya ganar da mu baki ɗaya.
Sosai. To amin, muna fatan Allah ya ganar da mu baki ɗaya. To Malam Tahir, a kai tsaye za mu shiga cikin wato bayani akan ta farko daga cikin iyayen muminai, wadda ita ce Khadija bintu Khuwailid. Za mu so ka mana bayani akan cikakken sunanta da kuma ainihin wato nasabarta.
To Nana Khadija, wato Khadijatu bintu Khuwailid, ita ce ta farko daga cikin iyayen muminai waɗanda su ma wani sashi ne na wannan gida na annabta, da dalilin Alƙur'ani da dalilin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma wato ijma'in sahabbai.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Wannan mata ta Annabi sallallahu alaihi wasallam sunanta Khadija bintu Khuwailid ibn Asad. Tana haɗuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallama a nasaba a kaka na huɗu,
Na'am.
wato shine Qusay ibn Kilab.
Qusay ibn Kilab, na'am.
Saboda haka ita ce mafi kusanci da Annabi sallallahu alaihi wasallama a dangantaka cikin matan shi duka.
Na'am.
Ta kasance wato mace ce mai daraja, mai martaba, mai girma tun a jahiliya.
Allahu akbar. Tun kafin zuwan musulunci.
Allah ya wato tun kafin zuwan musulunci Allah ya mata wato dukiya da wadata.
Na'am.
Sannan kuma a karon farko ta kasance ta taɓa auren wato miji da ake cewa Abu Hala, wanda shine mijinta na farko, sannan ya rasu, sannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ta kasance tajira ce, wato 'yar kasuwa ce, wacce tana da dukiya kuma tana da masu yi mata hidima a kai, suna wato yi mata saye da sayarwa, riba yana shigowa.
Na'am. Na'am.
Wanda a wannan hanyar nema Allah ya mata gamdakatar ta haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da labarin amanar shi ya gama gari.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ta ji cewa lallai tana buƙata, tana sha'awan a ce wannan ya zama daga cikin waɗanda za su riƙe amanan dukiyoyinta, wato dukiyanta, su yi kasuwanci da shi.
Na'am.
Wanda bayan wannan kuma ta ji cewa lallai buƙatar ta ya ɗara wannan.
Na'am.
Buƙatar yanzu buƙatar ta ta kai ga tana so ne ta aure shi.
Na'am.
To ga matsayinta, ga shekarunta, ga matsayin shi, ga shekarun shi, amma da ta san cewa alkhairi ne ba ta yi ƙasa a gwiwa ba.
Mm. Mm.
Maza maza ta tura aka nemi wato jin ra'ayin shi, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara ya amince.
Na'am.
Saboda haka ya aure ta. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta yana da shekara 25, ita kuma tana da shekara 40 a zance mafi shahara.
Na'am. Na'am.
Ta kasance wato yawwa kusan shekaru 15 tsakaninsu.
Wato tsiransu kusan shekara 15 kenan. Na'am.
Kaga wannan wato auren Annabi kenan sallallahu alaihi wasallam na farko, kuma ya aure ta bayan da ta taɓa aure.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Mm.
To haka nan suka ci gaba da zama da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Dukkanin 'ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallama ita ta haife su, banda Ibrahim wanda wato baiwar shi da ya sadaka da ita Mariya ita ta haife shi.
Na'am. Mm. Na'am.
Amma sauran wato Alƙasim da Abdullah ita ta haife su, wanda ta haifi Alƙasim tun a Makka kafin ma Allah aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Na'am. Na'am.
Sannan ta haifi Abdullah wato bayan annabta, bayan annabta, amma bai jima ba shi ma ya rasu.
Na'am. Mm. Mm.
Sannan kuma ta haifi waɗannan 'ya'yaye nata guda huɗu. Zainab ita ce babba, sannan sai sauran Nana Fatima ita ce 'yar ƙarama.
Na'am. Na'am, da Zainab da Ruqayya da kuma Ummu Kulthum.
Ruqayya da Ummu Kulthum da Nana Fatima.
Na'am. Na'am.
Waɗannan wato ta haife su dukka, ita ta haife su da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Sannan ta kasance wato tana tare da Annabi tun kafin Allah ya aiko shi a annabta. Babu wani abu da aka taɓa sani na rashin kyautawa tare da ita.
Na'am.
Wato ta zama cikakkiyar mace mai cikakken ɗa'a da ake buƙata ga mijinta.
Na'am.
Wato ta yadda Annabi ya gamsu ya wadatu da ita akan sauran mata.
Gaskiya ne, kamar yadda malaman tarihi suke kawowa cewa tun a jahiliya ita ta kasance mace ce da ake siffanta ta da kamewa da kuma mutunci.
Kamewa, mutunci ƙwarai da gaske,
Dan ina ga na taɓa karantawa a cikin ɗaya daga cikin littattafan tarihi in ban manta ba, sun kawo cewa ana kiranta a da a jahiliya ma da cewa at-tahira bintu Khuwailid.
ƙwarai da gaske.
Mm, ma'ana tsarkakakkiya kenan.
Saboda yadda ta kasance yawwa tana da kamewa kuma tana da wato ɗabi'u ababen yabo.
Mm. Na'am.
To a wannan wato yanayi har Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam ta zama ta farko daga cikin waɗanda suka karɓi wato kiran shi. Sannan kuma ta rasu kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira da kamar shekaru 3.
Na'am, to kafin mu kai ga bayani akan rasuwar ta Malam Tahir, za mu so mu ji yadda ƙissar, wato yadda abin da ya gudana tsakaninta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da wahayi na farko ya fara sauka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wace irin gudunmawa na Khadija ta bayar ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a daidai wannan lokaci.
Ƙwarai da gaske akwai gudunmawa wato mai girman gaske.
Na'am.
Nana Khadija Allah ya ƙara mata yadda, wato ta kasance mace wacce ya kamata ta zama wato abun koyi ga dukkan mutanen duniya, ba ma mata kawai ba.
Mm. Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar yadda ka sani tun kafin Allah ya aiko shi a matsayin manzo, wato mutanen Makka sun kasance sun kai inda suka kai a ɓaci na addini, domin shirka suke yi, suna bautan wani Allah.
Mm. Na'am.
To waɗannan abubuwa da suke yi a jahiliya Annabi ya ƙyamace su tun a wancan lokacin.
Allahu akbar.
Baya son su, ya san cewa wannan ba shi ba ne abin da ya dace, domin sun yarda cewa akwai addini na Annabi Ibrahim wanda Allah ya aiko shi da shi.
Na'am. Mm. Shine Hanifiya kenan.
Yawwa, Hanifiya, to amma sun gurɓata shi.
Na'am. Mm.
To wannan gurɓatawan da suka yi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙyamaci abin da suka shigar cikin wannan addini.
Na'am.
Don haka yakan nisance su ya tafi can wuri mai nisa kamar kogon Hira ya zauna a wurin yana bauta.
Mm.
Wani irin bauta yake, malamai sun yi saɓani.
Na'am.
Wasu na cewa bauta ce ta tunani cikin halittun Allah da sauransu.
Na'am.
Wasu na cewa a'a, bauta ce kawai da ta dace da wannan lokacin gwargwadon abin da Allah ya datar da shi na yayi, da dai sauran abubuwan da suka ambata, wato dai yana bauta.
Mm. Na'am.
To haka nan yakan je ya zauna na tsawon lokaci, guzirin shi in ya ƙare ya dawo, na Khadija ta sake yi mishi guziri.
Na'am.
Kar ka manta fa dukiyanta ne da sauransu.
Mm.
Ta yi mar guziri ya sake komawa.
Na'am.
Hakanan har sai da Allah ya kawo mishi wato wahayi na farko, wato na ayoyi 5 na farkon suratu Iqra, lokacin da mala'ika Jibrilu ya zo ya ce mishi yi karatu.
Na'am. Mm. Na'am.
Ya ce ni ba mai karatu ba ne, ma'ana shi bai iya wani abu karatu ba a wannan lokacin, bai san komai ba da zai faɗi a matsayin karatu.
Mm. Mm.
Ya sake maimaita mishi wannan umarnin, ya sake ba shi amsa irin wancan. A na uku bayan ya sake ba shi amsa irin wancan, sai ya kama shi ya matse shi. To a wannan lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wato sha wahala sosai kamar yadda ya yi bayani a cikin wato hadithin. Sannan sai ya sake shi, sai ce mar iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam.
Mm. Na'am.
Waɗannan ayoyi ya karanta mishi su.
Mhm.
Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya riƙe su. Bayan nan kuma mala'ika Jibrilu ya tafi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito a cikin wani irin hali na firgita, domin ya ga wani irin abu da bai taɓa gani ba, ya ji wani irin yanayi da bai saba ji ba.
Na'am. Gaskiya ne. Ƙwarai.
Saboda haka yana jin tsoron kar wani abu ne zai shafe shi na cutarwa ko aljanu ko wani abu makamantan haka.
Na'am.
To isowar shi a gida sai tarar da Nana Khadija, sai yana cewa ina jin tsoron abin da na gani, wato ina gudun abin da zai faru da ni.
Mm. Mm. Shi ne to yana cewa zammiluni zammiluni.
Yawwa, zammiluni zammiluni, lulluɓe ni, laqad khashitu ala nafsi, wato ina jin tsoron abin da zai same ni.
Ma'ana a lulluɓe shi. Mm. Na'am. Mm.
A wannan lokacin wato basira da zaka'i da kuma wato ƙarfin hali na Nana Khadija ya bayyana, domin a lokacin ta lulluɓe shi kuma tana mishi kalamai masu ƙarfafa gwiwa da fidda tsoro.
Na'am. Mm. Na'am.
Take cewa kalla wallahi la yukhzika Allahu abada, har abada Allah ba zai taɓar da kai ba.
Allahu akbar.
Ta ambaci wasu sifofi waɗanda duk mutumin da ya sifantu da su to Allah ba zai taɓar da shi ba, na nagarta.
Mm. Sifofi na nagarta. Na'am.
Ta ce lallai wato innaka latasilur rahim
Mm.
wa tahmilul wato innaka latasilur rahim wa taksibul ma'dum wa tuqri ad-dayf wa tu'inu ala nawa'ibil haqq wa tahmilul kal.
Mm. Mm. Wa tahmilul kal kamar yadda ya zo. Na'am.
Yawwa, na biyar kenan.
Mm.
Waɗannan abubuwa guda biyar ta ambace su.
Mm.
Kana sadar da zumunta, kana taimako akan abubuwa na alkhairi, kana ɗaukan nauyi wato na mutane ka sauke musu abin da ya musu wahala, sannan kana ciyar da baƙo.
Na'am. Mm.
Waɗannan abubuwa gaba ɗaya sifofi ne da mai yin su ba zai taɓe ba.
Ƙwarai.
Kaga ta ƙarfafe shi.
Gaskiya ne.
Sannan kuma a wannan lokacin abin da yake nuna zai nuna maka iliminta da sanin abin da ya kamata.
Da kamata ƙwarai.
Sai ta gane cewa al'amari irin wannan ba wai na kowa ba ne ya sa baki, al'amari ne na ilimi.
Mm. Mm.
Sai ta tuna wani wato ɗan baffanta ko wato Waraqatu ibn Nawfal.
Mm. Waraqatu ibn Nawfal kenan. Na'am.
Ta san cewa yana da ilimi na wani abu da ya shafi wahayi, domin ya taɓa addinin Kiristanci a jahiliya, wato lokacin da mutanen Makka su sun lalace, shi ya sai ya ɗauki addinin da wato Annabi Isa ya zo da shi.
Mm.
A lokacin ya yi karatu da ya shafi wannan abin da ya shafi Attaura da abin da ya shafi Injila, yana da masaniya abin da ya shafi wahayi.
Mm. Mm. Yana da masaniya akan waɗannan littattafan. Na'am.
Saboda haka sai ta ja shi zuwa gare shi, inda ya bayyana wa Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da yake tsammanin shi ne ya gani.
Mm. Na'am.
Ya ce wannan abin da ka gani shi ne abin da ya saba zuwa ga Annabi Musa.
Mm.
Ya kuma nuna mishi cewa lallai aiki ne mai girma, kuma ya yi burin a cewa shi wato ya yi burin kasancewa lokacin da Annabi zai bayyana a ce yana nan da ƙarfin shi don ya taimake shi, domin mutanen shi za su kore shi, za su yi adawa da shi tun a wannan lokacin.
Mm. Na'am.
To abin da nake son isa gare shi shine sanin na Khadija game da cewa ya dace ne a je wurin mai ilimi a wannan lokacin, wato ba ƙaramin wato abu, wato ba ƙaramin basira ba ne da kuma alama ta ilimi da dacewa.
Gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne yadda ta zaɓi shi Waraqatu ibn Nawfal saboda
Waraqatu ibn Nawfal saboda kasancewan yayi karatu, bata tafi wurin wani shi ba.
gaskiya ne bata tafi wurin wani shi ba.
Kuma ka san ko a wannan lokacin
Na'am.
Ƙwarai.
Akwai fa bokaye, akwai masu duba, akwai dukkan nau'uka irin na mutane da ake zuwa don a tambaye su.
Sosai.
Akwai wanda yake ma irin dattawa da ake zuwa neman shawara, amma bata zaɓi yawwa jiya suka ga yau, yawwa.
Mm. Ƙwarai, irin waɗanda suka ga jiya suka ga yau, kamar yadda ake cewa.
To amma duk da haka kaga sai ta bassu, sai ta tafi zuwa ga wanda shi yake da miza ta ilimi.
Mm. Mm.
To dai kaga wannan duka yana daga cikin abubuwa da wato ake lissafawa na ƙoƙari na Nana Khadija da agaji da ta bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ma'ana da ta wato madda, ma'ana abin da ya shafi ai abin da za a iya gani na dukiya da abin da kuma yake da alaƙa da shawarwari da ƙarfafa gwiwa, wato duk abin da ya shafi a cikin abin da ya shafi annabtan Annabi sallallahu alaihi wasallam da isar da saƙon Allah.
Mm. Na'am. Na'am. Na'am, to alhamdulillah Malam Tahir, ina ga za mu ɗan dakata kaɗan mu je hutun rabin lokaci, in muka dawo sai mu ci gaba daga inda muka tsaya. A masu kallon mu da sauraron mu, a daidai wannan lokaci za mu ɗan tafi hutun rabin lokaci, daga nan sai mu dawo mu dasa daga inda muka tsaya, saboda haka ku dakace mu.
وآل الرسول محبة مستمسك بالهدى، لهم في فؤادي هوى هوى أبيهم أليسوا بني أحمدا.
اللهم إنا نشهدك ونشهد حملة عرشك ونشهد ملائكتك ونشهد عبادك الصالحين بأننا نحب الحسن والحسين وسائر أهل بيت رسول الله، فأحبنا يا الله، فأحبنا يا الله.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa cikin shirin namu na Ahlul Baiti. Kada ku manta dai muna tare ne da Malam Tahir Jibril Dukko a cikin shirin namu na yau, a inda muke tattaunawa akan rayuwar iyayen muminai matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna magana ne a cikin shirin namu na yau akan uwar muminai na Khadija, Allah ya ƙara mata yarda. Malam Tahir, kafin mu tafi hutun rabin lokaci, ka ɗauko mana bayani akan irin gudunmawa da Nana Khadija, Allah ya ƙara mata yarda, ta bayar na ƙarfafa da kuma wato goyon baya da ta bayar ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wane irin ƙarin haske za ka ƙara mana akan wannan gaba?
To wato yana daga cikin abubuwan da za a ƙara a wannan abin da ya shafi haƙuri da Nana Khadija ta yi da dukkan jarrabawoyi da suka fuskance ta bayan wato faruwan wannan al'amari wato na manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Mm.
Domin ta shiga hali, wato sun shiga wani irin hali na ƙunci da aka wato ƙuntata musu a kasancewansu a garin Makka, duk da cewa matsayinsu ya wuce a ce wato an musu haka. To amma kasancewan al'amarin da suka ɗauka babu wanda ke ɗaukan shi face ya fuskanci irin wannan jarrabawar.
Mm. Mm. Sosai, kuma ga irin taron dangi da aka musu.
Ga yawwa an yi musu taron dangi, kowa ya sa karan tsana wato a kansu.
Mm. Na'am. Ƙwarai.
To Nana Khadija lallai dukka ta yi haƙuri, ta jure irin wannan wato hali.
Mm.
Duk abin da ta mallaka na dukiya ta sadaukar da shi domin wato wannan aiki da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi na yaɗa da'awa da kira zuwa ga Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Sannan ta yi haƙuri irin haƙurin da wato haƙuri na mace daga wato abin da ya shafi miji.
Mm.
Ma'ana mijinta zai fita bata sani ba zai dawo ko ba zai dawo ba.
Mm.
Tana jin abin da ake yi na shiri da kuma ƙulle-ƙulle da maganganu na aibantawa da dukkan abin da ake yi wanda zai ba wa mutum tsoro.
Mm.
Tana ji, amma kuma bai hana idan ya tashi fita ta yi mishi fatan alkhairi, ya fita kuma ya dawo, wato tana farin ciki da dawowan shi.
Na'am.
Kaga wannan jarrabawa ce babba, wato a ce mutum mijin shi zai fita, akwai kuma haɗari da ke fuskantar mijin, amma kuma ya fita ba a taɓa ruwaito cewa ta tsare shi ta hana shi fita ba, ko ta yi ta kuka da ife-ife.
Gaskiya ne. Mm. Mm.
Wannan yana nuna alama wato ƙarfin imani da kuma wato zurfin abin da take da shi na haƙuri.
Na'am.
Sannan kuma kaga irin shigar da su wannan ƙangi da aka yi, takunkumi da aka sanya musu wannan lokacin da aka shigar da su wato inda suka shiga Sha'ab Bani Hashim ɗin nan, suka zauna na tsawon shekaru, shinge wato shinge wato wani killataccen wuri da wato su kaɗai ne wato ƙabilan Banu Hashim a wurin, saboda abin da wato suke ɗauke da shi sauran dukkan ƙabilu suka ƙaurace musu.
Mm. Mm. Wato kaman wani shinge kenan za a ce ko. Mm. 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 Aka yanke hulɗa da su, aka hana su siye da siyarwa.
Aka yanke hulɗa da su, ba aure ba aurarwa, babu saye babu sayarwa a tsakaninsu duka.
Mm.
Hatta abincin da za su ci sai da ya zama musu wato wani irin Wato abu ne mai tsananin wahala.
Subhanallah.
To a wannan lokacin dukka tana cikin wannan wato yanayi, kuma ta yi haƙuri kuma ta jure.
Wato duk da irin gatan da take ciki, amma haka ta haƙura.
Duk da irin gata, ka ganta attajira ce, mawadaciya ce, kuma wato mai daraja ce, mai gata, danginta ma ba dangi ba ne wato kaskantaccen dangi.
Na'am. Ƙwarai.
To amma kuma duk da haka ta zaɓi Allah, ta zaɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta fifita imani akan wato abin da ya shafi wato duniya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ta yarda da abin da yake wurin Allah sama da abin da wato ke duniya. Saboda haka haka ta rayu har zuwa lokacin da wato ta koma ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda kenan a shekara ta 10 kenan bayan annabta.
Na'am. Na'am.
A wannan lokacin ne wato har sai da aka sifanta wannan shekaran da shekaran baƙin ciki, amul huzn, saboda jigajigai biyu masu taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallama a wannan shekaran duka suka koma ga Allah.
Allahu akbar. Sallallahu alaihi wasallam.
Nana Khadija, wacce matar shi ce kuma ita musulma ce, wacce ta taimake shi da dukkan abin da wato take da shi a lokacin ta rasu.
Na'am.
Sannan baffan shi Abu Talib, wanda ya ci ya daɗe tun daga sanda kakan shi ya rasu shi yake kula da shi, har abin da ya shafi sana'a da sauransu dukka shi ya koya mishi.
Abu Talib. Na'am.
Shi ma a wannan shekaran wato ya rasu.
Na'am.
Ya rasu a wannan shekaran, duk da cewa shi ya rasu bai musulunta ba.
Na'am.
Ya tabbatar da cewa abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kai wato gaskiya ne.
Gaskiya ne, na'am.
Amma me ya hana shi bi? Saboda ya gagara barin addinin iyaye da kakanni saboda gudun abin kunya.
Gaskiya ne, yana jin nauyi a ce ya bar addinin iyaye da kakanni.
Yana jin nauyi a ce ya bar yawwa ya bi addinin yara. Wannan shi yasa wato ya ci gaba da zama akan addinin shi wato na shirka har ya mutu.
Wal-iyazu billah.
Kuma ya wato yana ƙaunar Annabi ne sallallahu alaihi wasallama domin dangantakar shi ta jini da shi, ba don matsayin shi ba wato na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
Abinda kowa yana iya yi ɗabi'a ce, wato duk wanda aka ce jininka ne kana son shi.
Gaskiya ne. Kana son shi ƙwarai.
To ya kasance ya ba da gudunmawa shi ma mai girma gurin kare Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To dukka a shekara ɗaya suka rasu da shi da Nana Khadija. Shi yasa aka kira wannan shekaran Amul Huzn, wato shekara ta baƙin ciki.
Lallai gaskiya ne wannan. Lallai dole manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi baƙin ciki mai yawa a wannan shekara, musamman mun ji irin gudunmawa da ita Nana Khadija ta bayar da yadda ta kasance tana ƙarfafan shi wurin isar da saƙon da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi da shi. Sannan kuma ga baƙin ciki kusan biyu za a ce ya haɗu game da shi baffan nashi Abu Talib.
Ƙwarai da gaske.
Ga baƙin cikin rashin musuluntar shi, ga kuma baƙin cikin rasuwar nashi.
Yawwa, musuluntan shi. Yawwa, to ai kaga shi yasa har gab da zai rasu ya je ya tsaya a kan shi. Yana cewa ya baffa, ka ce la ilaha illallah, wannan kalma ce da zan tsaya maka wato a gaban Allah ina mai kare ka wato a sanadinta.
Sosai ƙwarai.
Amma waɗansu miyagu suna nan a gefe suna cewa yanzu za ka ƙyamaci addinin babanka kenan Abdulmuttalib. Har a ƙarshen al'amari ya ce shi dai yana kan addinin baban shi Abdulmuttalib.
Lokacin su Abu Jahal kenan da Abdullahi ibn Umayya ko sosai.
Yawwa, su Abu Jahal, Abdullahi ibn Umayya da Abu Jahal. In Annabi ya tallata mishi kalmar shahada sai su ce a targhabu an millati Abdulmuttalib.
Subhanallah.
Shi ko har a ƙarshen al'amari ya buɗe baki ya ce wato huwa ala millati Abdulmuttalib, akan haka ya mutu. To kaga wannan abu ne na baƙin ciki ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga rashin babban shi, kuma ga abin da ya fi muni shine ya wato rasu ba musulunci ba.
Gaskiya ne. Lallai kusan kamar yadda malaman tafsiri ma suke kawowa cewa bayan rasuwan shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda damuwa da ya shiga da baƙin cikin rashin musuluntan shi har yayi alƙawari zai nema mashi gafara a wurin Allah subhanahu wa ta'ala.
Ƙwarai. Gafara. Ƙwarai da gaske.
Har daga baya Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da ayoyi a cikin Alƙur'ani ya bayyana cewa baya halatta a neman mutumin da ya mutu ba akan imani ba gafara.
Yana ƙwarai da gaske.
To Allah ya samu dace Malam Tahir.
Amin, amin.
To wannan kenan abin da ya shafi gudunmawa da Nana Khadija ta bayar ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai abin da ya shafi wato falala da kuma daraja da wannan uwa ta muminai Khadija Allah ya ƙara mata yadda take da shi.
To wato Nana Khadija Allah ya ƙara mata yadda tana da falaloli masu yawa wanda ana iya kasa su kashi-kashi A ɗan ambaci wato misali a cikin kowanne.
Na'am. Mm.
Na farko dai kasancewanta sahabiya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Kamar yadda wato nake faɗi nake nanatawa, wato wannan kaɗai matsayi ne da ya kai inda ya kai.
Mm. Mm.
Kasancewar mutum sahabi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan wato wata baiwa ce da Allah subhanahu wata'ala ya yi wa wasu mutane zaɓaɓɓu, wanda ƙoƙari na 'yan baya da duk abin da za su yi ba sa iya samun wannan matsayi.
Mm. Na'am.
Dalika fadlullahi yutihi man yasha.
Ƙwarai.
Sannan Nana Khadija kasancewanta uwar muminai shi ma wani falala ne. Wannan ya shafi dukkan mata Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
A ce muminai to wannan uwarsu ce, to wannan ba ƙaramin falala ba ce ga wacce ta zama uwar muminai.
Sosai.
Domin Allah ya ce annabi aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum.
Ummahatuhum da nassin Alƙur'ani.
Wato Allah shi ya faɗi haka a cikin Alƙur'ani.
Allahu akbar.
Sannan yana daga cikin abin da za ka ƙirga cikin falalolin na Khadija da sauran matan Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda da shi suka tsere wa kowa.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
In na ce kowa, wato sun tsere wa kowa a wannan janibin.
Na'am.
Shine faɗin Allah subhanahu wata'ala da yake cewa wallazina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum wama alatnahum min amalihim min shay'in kullu imri'in bima kasaba rahin.
Mm.
Wato Allah ya yi alkawarin wanda ya yi imani zurriyan shi suka yi imani suka bi shi, to Allah zai ɗaukaka darajansu zuwa darajan shi a aljanna.
Na'am. Allahu akbar.
Saboda haka Annabi yana tare da matan shi a aljanna.
Allahu akbar.
To wani matsayi ne ya kai na Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Gaskiya ne babu.
Babu. Saboda haka wannan matsayi ne da matan Annabi sallallahu alaihi wasallam su kaɗai suka same shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ko wannan kaɗai aka tsaya a kan shi game da falalan matan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isa.
Gaskiya ya ishe su ƙwarai kam.
To ƙari kuma akan haka, na Khadija tana da wasu falalolin da yawa. Daga cikinsu akwai kasancewan tun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta bai auri wata mace ba bayan ta.
Mm.
Wannan yana nuni zuwa ga irin yadda ta zama cikakkiyar mace mai cikakken ɗabi'a da wato ake gamsuwa da shi, ba a buƙatan wani shi.
Ma'ana bai mata kishiya ba har ta bar duniya.
Bai mata kishiya ba har ta bar duniya.
Na'am.
Annabi tun da ya auri Nana Khadija zuwa rasuwan shi shekaru 38 ya yi.
Mm. Mm.
To shekaru 25 cikin 38 ɗin nan duk da Nana Khadija kaɗai ya yi su.
Allahu akbar.
Kenan kaga kusan 2 bisa 3 da ita kaɗai ya yi.
Ƙwarai, ƙwarai da gaske.
Wannan falala ce. Sannan yana daga cikin abin da yake keɓantanta na falala kasancewan wato 'ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallama dukka banda Ibrahim ita ta haife su.
Mm. Sosai.
Saboda haka kenan duk wani wanda za ka gani a yanzu wanda yake tsatson Annabi sallallahu alaihi wasallama na ta ɓangaren 'ya'yan wato ta ɓangaren 'ya'yan shi ko jikokin shi, to daga Nana Khadija suke.
Mm. Allahu akbar.
Kenan yanzu zuriyan Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya shafi 'ya'ya wato duka daga Nana Khadija ne.
Mm. Allahu akbar. Wato shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance ma yana alfahari da wannan, har yakan ce wa kana li minha walad.
Yawwa, walad. Allah ya wato ya azurta ni da 'ya'ya da ita a lokacin da ya haramta min 'ya'yan wato wasunta mata.
Mm. Ya azurta shi da 'ya'ya ta hanyarta sosai. Na'am. Mm.
Sannan yana daga cikin falalolinta yadda Annabi yake yawan ambatonta, wanda har matan Annabi sun san haka.
Na'am. Mm.
Yakan kuma yi abin da ya san tana so tun lokacin da take da rai.
Na'am.
Yakan yanka akuya ya raba naman da ƙawayenta.
Allahu akbar.
Sannan idan ya ji murya irin nata yakan tuna da ita ya ji daɗi lokacin da ya ji muryan 'yar uwarta ta yi sallama.
Allahu akbar. Mm.
Kuma kar ka manta da wato lokacin da Allah ya turo mala'ika Jibrilu da sallama ga Nana Khadija.
Mm. Allahu akbar.
Lokacin da ta ɗauko wato wani abu idam ko ka ce miya ko ka ce abin haɗi za ta kawo Annabi sallallahu alaihi wasallama, mala'ika Jibrilu na wurin shi, sai ya ce ga Khadija nan tana zuwa radiyallahu anha.
Mm. Na'am. Mm.
Wato kai mata wato ka karanta mata sallama daga Ubangijinta, wato daga Allah, sannan kuma ni ma ka karanta mata gaisuwa na.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Sannan kai mata albishir da wani gida a cikin aljanna min qasabin ko la nasaba fiha wala wasab.
Mm. Mm.
La nasaba fihi wala wasab.
Mm.
Babu wato gida, la sakhaba fihi wala nasab.
La sakhaba fihi wala nasab. Na'am.
Ba wato gida ne a cikin aljanna wanda aka yi shi daga qasab, wani fafaffen lu'ulu'u.
Mm.
Allahu akbar.
Wanda babu hargowa a cikin shi kuma babu gajiya.
Allahu akbar.
Wasu malamai suka ce wannan sakamako ne wanda yake dacewa da irin aiki, saboda bata gajiyar da Annabi ba sallallahu alaihi wasallam a komai, kuma sanda ya zo da musuluncin nan bata gajiyar da shi ba, bata buƙatar da shi zuwa ga ɗaga murya ba kafin ta musulunta.
Allahu akbar. To sallallahu alaihi wasallam.
Sai Allah ya bata gida da shi ma babu hargowa da ɗaga murya a ciki, sannan kuma babu gajiya.
Allahu akbar. Wato kaga kenan Nana Khadija ita tana daga cikin waɗanda aka ma bishara da aljanna tun a duniya.
Tun a duniya tana daga cikin waɗanda aka yi wa albishir na aljanna tun tana duniya.
Allahu akbar. Na'am.
To kuma yana daga cikin falalanta wato kasancewanta mata ga Annabi sallallahu alaihi wasallama har a gidan aljanna.
Allahu akbar.
Wannan wato kaɗan kenan daga cikin wato falaloli na Nana Khadija, wanda akwai masu yawa waɗanda ba wannan ba.
Na'am. Kuma kusan ina ji yana daga cikin ma abin da ka manta ba ka ambata ba wanda ya kamata a ce ya zo a farko farko shine kasantuwar ta farkon wanda ya fara imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Yawwa, ƙwarai da gaske ita ce ta farko wacce ta fara imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin yana zuwa da wannan abin da ya zo da shi, ita ta fara ƙarfafan shi har ta kai shi inda aka bayyana mishi abin da wato ya ƙara samun nutsuwa ya bar tsoro.
Ƙwarai. Sosai. Sosai. Kusan kamar ma yadda malamai suke kawowa cewa magana mafi rinjaye shine ita ce mutum na farko a cikin mutane gaba ɗaya da ta fara musulunta, tunda ita manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara gaya ma abin da ya fara ya sauka na wahayi.
Ita ce ta farko da ta fara musulunta. Yawwa, wani salam ya fara gaya wa abin da ya zo. Yawwa, shi yasa har daga cikin malamai suke cewa wato ita ta fara sunnanta, wato wannan sunna ita ta fara yin shi.
Allahu akbar.
Kenan duk wanda ya imani daga baya a bayanta ya biyo bayanta ne. Kenan Allah kaɗai ya san irin ladan da za ta samu na imanin waɗanda suka zo bayanta. Kamar yadda a mazaje manya Ibn Hajar yake faɗi cewa Sayyidina Abubakar kuma shi ya tsere da wannan falalar, domin duk wanda ya musulunta daga cikin mazaje wato manya a bayan shi ne.
Abubakar Siddiq. Allahu akbar.
Hakanan irin Sayyidina Aliyu a cikin yara ƙanana. To kaga Nana Khadija wato gaba ɗaya ma cikin dukkan al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ta fara imani da shi.
Alhamdulillah. To Allah ya saka da alkhairi Malam Tahir. A lokaci ya kawo jiki, amma a gurguje kafin mu karkare shirin namu na yau, wasu irin darasa ya kamata a ce mun fa'idanta da su, mun koya daga rayuwar wannan uwa tamu Nana Khadija, Allah ya kara mata yarda.
To wato yana daga cikin darussa da ya kamata a ce mun koya daga rayuwar wannan wato sahabiya kuma mata wato uwar muminai Nana Khadija, Allah ya ƙara mata yadda.
Na'am.
Daga ciki akwai wato abin da ya shafi haƙuri.
Allahu akbar.
Wato ka san shi haƙuri babu wani abu da zai gudana na alkhairi a rasa haƙuri a ciki sannan a ci nasara.
Sosai.
Duk wani abu da kaga an yi shi an ci nasara, to haƙuri ya kai gare shi. Wato shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya rattaba sakamakon masu haƙuri babu hisabi. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab.
Bi ghairi hisab. Ƙwarai.
To wannan haƙuri da Nana Khadija ta yi abin koyi ne. Domin ka duba yanayin yadda Annabi ya shigo ya same ta, da yanayin yadda ta daure kuma ta yi haƙuri, da kuma irin yanayin da ta shiga bayan ta kasance mai wadata mai gata, amma kuma duk ta yi haƙuri.
Na'am.
To kuma kaga a ƙarshen al'amari matsayinta babu wanda ya isa kwatanta shi sai Allah.
Allahu akbar.
Sannan yana daga cikin abin da ya kamata mu ɗauka na darasi kamar da yadda muka iya gabata, wato mata ba koma baya ba ne kamar yadda ake tsammani.
Ƙwarai da gaske sosai.
Domin ka duba tun kafin mata wato zama matar Annabi sallallahu alaihi wasallam tana kasuwancinta, tana kuma abin da wato dukiya na shigo mata kuma tana sarrafa su.
Ƙwarai. Sosai.
Da ta auri Annabi bai hana ta ba,
Ƙwarai. Kaga wannan yake nuna maka cewa musulunci bai haramta ma mace ita ma ta nemi arziki ba, ta nemi na kanta.
bai haramta ba, yawwa bai hana ta ba, kawai ta kula da shari'a da hukunci.
Ƙwarai sosai. Matuƙar dai ba wani abu da ya saɓa ma shari'a.
Babu abin da ya saba wa shari'a, wannan musulunci na maraba da shi.
Sosai. Ƙwarai.
Kaga Annabi ya zama annabi duka bai hana ta ba. Kai balma wato dukiyan da ta taran nan ya taimaki Annabi sallallahu alaihi wasallama a yaɗa da'awa.
Ƙwarai.
To kaga wannan yana nuna cewa mata su ma suna da abin da za su yi gwargwadon duk abin da take iya yi ta samu wani halal, to ta yi ƙoƙari ta yi shi, ta kiyaye dokokin Allah don ta taimaki addinin Allah.
Sosai. Sosai.
Taimakon addinin Allah, 'ya'yanta suna ciki, ta yi musu tarbiyya mai kyau, ta nisanta su da dukkan abin da ke ɓata tarbiyya, ta kula da kanta, ta kula da mijinta, ta ga cewa ba ta cutar da al'umma ba ta kowace fuska.
Ƙwarai. Sosai. Ƙwarai.
Sannan kuma yana daga cikin abin da za mu ɗauka wato na darasi a cikin wato Rayuwar Nana Khadija, yadda wato take bibiyan yanayi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Sanda ya shiga wani yanayi, ta san cewa wannan yanayin yana buƙatan kaza da kaza da kaza na lafuzza da ibarori da za su kwantar mishi da hankali.
Ƙwarai.
To ka duba irin abin da ta sani, saboda yanayin sanin ta har ta san ɗabi'un shi da kaza da kaza da kaza nashi, sai ta ƙoƙarin ambata mishi su don ta ƙarfafe shi.
Na'am.
To wannan haka ya kamata, kar mutum ya zo maka da damuwa yana neman ya samu sauƙi, ka ƙara tsauratar da shi, ka sa shi ya zo da wato hawan jini, ka ƙara mishi ciwon zuciya.
Ka ƙara mashi damuwa ƙwarai. Sosai, na'am.
To sai ka ambata mishi wasu abubuwa na alkhairi da su yake da su.
Wanda zai ƙarfafi gwiwar shi.
Eh, yawwa, ba shi da lafiya ne yana tsoro, ka ce ai mutane nawa suka yi irin wannan rashin lafiyan kuma sun warke, ai nakan ma bai kai ma irin nasu ba da sauransu.
Suka warke sosai. Ƙwarai.
Sai ka ga Allah ya ba shi lafiya da wannan magana taka.
Sosai.
To wannan ka gana na Khadija ta ba mu darasi mai girma a wannan ɓangaren.
Ƙwarai, to alhamdulillah. Kuma Malam Tahir, yana daga cikin abin da za mu rufe da shi irin yadda Nana Khadija ta kasance mai ladabi da biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk da irin arziki da take da shi da dukiya da kuma matsayi, amma wannan bai sa ta riƙa jin cewa
Sallallahu alaihi wasallam. Bai sa ta rena ƙwarai da gaske
tana da wata falala a kan shi ba da zai sa ta riƙa bijire ma umarnin shi ko kuma ya zama ba ta mashi biyayya.
a kan shi. Ƙwarai da gaske, kaga har ya kasance daga cikin masu aiki a cikin wato dukiyarta kafin ta aure shi.
Ƙwarai. Dukiyarta sosai kafin ta aure shi, ƙwarai.
Bata ce wani ka taɓa zama ƙarƙashina, a'a.
Sosai, ko ta mashi gori ko wani abu mai kama da wannan.
Ta yarda da matsayin nan da Allah ya bashi.
Sosai. To Allah ya saka da alkhairi. Lokaci ya zo ƙarshe, Malam Tahir, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Muna fatan za ka ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin shirye-shiryenmu masu zuwa. Masu kallon mu da sauraron mu, duka duka a nan muka zo ƙarshen shirin namu na yau.
Insha Allah.
Muna fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin shirye-shiryenmu masu zuwa. A madadin sauran abokan aikina na Wisal Hausa TV, ni da na gabatar da shirin nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.